Dukkanin godiya da yabo sun tabbata ga Allah, Ubangijin halittu, mai rahma mai jin kai, wanda ya kaddari haɗuwanmu da 'yan uwa masu albarka a wannan masallaci mai albarka tare da manyan malamai, manyan shehunai. Muna roƙo Allah Maɗaukakin Sarki ya wuce mana gaba a waɗannan darussa da ake gabatarwa. Alhamdulillahi, jiya an fara gabatar da karatuttuka wanda Sheikh Albanin Yobe, babban malamin nan na comparative na ƙasa, ya mana darussa daban-daban, wanda insha Allah za mu kallaci shubohi wanda Kiristoci suke amfani da shi ko kuma suka yi imani da shi. Wannan kuma shine tushe na imaninsu. Daga cikin abin da Kiristoci suka yi amfani da shi shine sun yadda Annabi Isa alaihi salam Allah ne kai tsaye. A wani gefen kuma sun yadda Annabi Isa alaihi salam ɗan Allah ne, duk da akwai Kiristocin da su ba su yadda cewa shi ɗan Allah ba ne, amma sun ba shi matsayin Allah kai tsaye. To wannan shine ashirkul akbar wanda Allah ya faɗa cikin Alƙur'ani, sura ta 4 aya ta 48. Allah ya ce: "Inna Allah la yaghfir an yushraka bihi wa yaghfir ma duna zalika liman yasha." To wannan shirkan Allah Maɗaukakin Sarki yake magana, wato na Allantakar da wani koma bayan Allah Maɗaukakin Sarki, ko a jingina wa Allah Maɗaukakin Sarki kishiya, wanda wannan shine abin da Kiristoci suke yi a halin yanzu, kuma shine imaninsu. To idan muka tambaya, mu tambayi Kirista mana, me yasa ka ce wa Annabi Isa Allah? Me yasa? Me dalili? Kun taba tambayan Kirista wannan tambayan? Na'am, an taba tambaya? In ka tambayi Kirista me yasa ya ce wa Annabi Isa Allah, kowa da irin amsan da zai baka na dalilin da yasa ya allantakar da shi. Mai karatu daga ciki zai iya buɗe maka littafin Yohana sura 1 aya 1. Wannan shine mafi girman hujja da Kirista ya fi amfani da shi cewa Annabi Isa Allah ne. Daga cikin hujjan akwai Yohana sura 10 aya 30. Shi ma suna alakanta cewar Annabi Isa ya kamata ya zama Allah saboda abin da ayan ta faɗa. To idan muka koma cikin wannan ayan, Yohana sura 1 aya 1, ayan ta ce tun fil azal akwai kalma, kalman nan kuwa tare da Allah take, kalman nan kuwa Allah ne. In ka tambayi Kirista waye wannan kalman, sai ya ce maka ai Yesu ne. Amma abin da zai baka mamaki kuma, ka tambayi Kirista a cikin wannan ayan Yohana sura 1 aya 1, aya na biyu ne ta ce Annabi Isa shine wannan kalman, aya na uku ne ta faɗa, aya na huɗu ne ta faɗa, har zuwa kan a ƙarshen ayan Yohana ba za ka samu yanda ayan ta ce da Annabi Isa ake magana ba. Kuma ita ne babban hujjan Kirista cewa "In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God." Tun bil azal akwai kalma, kalman nan kuwa tare da Allah take, kalman nan kuwa Allah ne. To an ka tambayi Kirista ya ce maka ai Yesu ne. To ka ci gaba da karatu da shi a cikin Yohanan, babu ayan da za ta ce maka wannan shine kalman, Yesu shine kalman da ake magana a wannan guri. Kaga mataki na farko kenan. A littafin da ya faɗa an duba ba a sami yadda ayan ta ba da tabbaci cewar da Yesu ake magana ba. Don haka ayan cikin Yohana sura 1 da Kiristoci suka riƙe ba ta magana akan Annabi Isa alaihi salam, ba ta magana akan Yesu. Kuma hujja ne na Kiristoci, ba da Yesu take magana ba. To kaga in muka ce ba da Yesu take magana ba, ya kamata mu sama mata muhalli ko sai mu samar to da wa take magana. Wannan ayan abin da take nufi, yadda za mu fassara wa su Kiristoci su gane ma'ananta ta yadda za su daina canja mata ma'ana, shine mu dawo cikin littafin Farawa sura 1 aya 3. Ayan Bible ta ce lokacin da Allah Maɗaukakin Sarki ya halicci duniya, duniya duhu take, ba ta da sifa. Sai Allah Maɗaukakin Sarki ya yi amfani da kalma ya ce wa haske kasance, sai haske ya kasance. Wannan shine muka dawo cikin Alƙur'ani, Surat Yasin: "Inna ma amruhu iza arada shay'an ay yaqula lahu kun kun." Kaga idan Allah zai halicci abu, yakan ce wa abu kasance ne, Sai abin ya kasance. Haka aka faɗa a cikin littafin Luka. So da haka lokacin da Allah ya halicci duniya, duniya duhu take, ba ta da sifa. Sai Allah maɗaukakin sarki ya amfani da kalma ya ce wa haske kasance, sai ya kasance. Haka Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani, Suratul Ala Imran, sura ta 3, aya ta 59. Allah ya ce: "Inna masala Isa inda Allah ka masala Adam, khalaqahu min turabin summa qala lahu kun kun." Allah ya ce, "Really, the likeness of Isa, Jesus, and the likeness of Adam are similar. For Allah created Adam from dust and said Adam be," and baya ne ya ce wa annabin mahaifiyarsa. Don haka kaga da kalma aka yi amfani gurin halittan Annabi Isa, shine da kalman kun fayakun. Idan muka dubi tarihi, lokacin da Maryam alaihi salam, Allah ya turo mala'ika Jibril ya zo ya mata albishir da bishara cewa za ta haifi ɗa. Ai da ya zo ba jariri ya ɗauko ya tusa mata a ciki ba, an yi amfani da kalman kasance ne, sai kuma Annabi Isa alaihi salam ya kasance a cikin mahaifiyarsa. To daga wannan lokaci, bayan da ta haife shi, sai mutanen da suke tare da shi kansu ya rarrabu. Akwai 'yan ɓangaren Yaƙubiya, akwai ɓangaren 'yan Nostariya, wanda suke ce Annabi Isa Allah ne, wanda suke ce a kai ita Maryam ɗin ma kanta ya kamata ta zama Allah, domin me? Ta zo da abin al'ajabi wanda namiji bai taɓa shafanta ba, an sani ita ba mazinaciya ba, amma kuma ta samu ɗa, ta yaya? To sai Allah ya yi amfani da kalma ya ce wa Annabi Isa kasance, sai Annabi Isa ya kasance. Wannan kalman da take cikin Yohana sura 1n, ma'ananta ita ce kalman kun fayakun tana tare da Allah tun fil azal. Tun fil azal kalman take tare da Allah, ba wai Yesu ba ne yake tare da Allah tun fil azal. Ina fata mun fahimta. Ba Yesu ba ne yake tare da Allah tun fil azal, a'a, kalman ne take tare da Allah tun fil azal. Shi yasa aka ce tun fil azal akwai kalma, kalman nan kuwa tare da Allah take, kalman nan kuwa na Allah ne, kalman na Allah ne, ita ce kun fayakun. To yanzu Kirista yana da abun magana akan wannan gurin? Na'am, duk kiristan duniya ba kiristan da zai iya kare kansa cewa wannan ayan Yohana sura 1 aya 1 tana magana akan cewa Yesu Allah ne. Ba kiristan da zai gwada maka wannan hujjan, babu. Duk irin littattafan tarihi wanda suke tafsirin Bible bai sai fassara maka wannan gurin cewar wannan gun tana magana akan allantakan Yesu ba ne, babu wannan guri. Mu tafi gaba na biyu, ɓangaren cewa Annabi Isa dan Allah ne, wanda malam ji ya mana karatu a kai. Babban hujjan Kirista, duk kiristan duniya ya yarda cewa Annabi Isa dan Allah ne. Da wani dalili? Ayan cikin Yohana sura 3 aya 16 cewa, "For God so loved the world that he gave his begotten only son, that whoever believe in him no perish but have eternal life," ko everlasting life. A Bible na Larabci kuma suka ce haka za la'annahu ahabba Allahu al'alam ayyabana alwaladihi alwahid likai la yahliku li kulli wahidin man yu'minu bihi. Bible na Hausa kuma suka ce gama ƙaunar da Allah ya yi wa duniya har ya aiko da makaɗaicin ɗansa. A wani Bible ɗin kuma a ce tilo, duk wanda ya bi shi kada ya hallaka, gama sai dai ya samu rai madawwami ko kuma rai na har abada. Cewa duk wanda ya yadda Annabi Isa ɗan Allah ne, to dai samu rai madawwami ko kuma rai na har abada. Wata rana muna debate da wasu fasto, rabaran fada, apostle, kaza kaza da sauransu. Muna zanne, sun yi tambaya wa team ɗinmu da suka fita jiya. Washe gari sai aka faɗa mana tambayoyin da suka yi guda biyar. Daga cikin abin da suka faɗa shine wai a Ƙur'ani ma an ce Annabi Isa ɗan Allah ne. A Ƙur'ani ma an ce Annabi Isa Allah ne. To ni amsan da na tashi ba su shine na ce musu, to ko a Bible ma babu yadda aka ce Annabi Isa ɗan Allah ne. Sai suka ce, a ka duba wannan, a Bible guri kace kace dai, ma'ana guri kace kace akwai yadda aka ce Annabi Isa ɗan Allah ne. Sai na ce to su faɗa mana guraren da aka ce Annabi Isa ɗan Allah ne. Wannan karatun ina son mu tafi tare da ku. Sai suka ce gama ƙaunar da Allah ya yi wa duniya har ya aiko da makaɗaicin ɗansa. In an ce makaɗaici, me ake nufi? In an ce tilo, me ake nufi? An ce ɗaya ko? To sai na ce, fasto, tambaya na farko, wannan ayan akwai gaɓoɓi guda uku.
Da duk wani ɗalibin comparative ya kamata ya riƙe ta, za ta taimake shi. Maimakon ka yi ta tsalle-tsalle, ka bi abin daki-daki, yanzu da ka ƙure masa lissafi. Wannan ayan akwai hanyoyi guda uku da ya kamata a ce duk wani Kirista a warware masa su ya gane. Tambaya na farko da na yi mafasto shine, wa ya faɗi cewar Annabi Isa ɗan Allah ne a wannan gurin? Ko mun fahimta? Wa ya faɗi cewa Annabi Isa ɗan Allah ne? Allah ne ya ce Annabi Isa ɗansa ne? Annabi Isa ne ya ce shi ɗan Allah? Ko kuma wane ne ya faɗa? Sai fasto ya ce ai Allah ne ya ce Annabi Isa ɗansa ne. Sai na ce to mu karanta sigan yanda ayan ta zo, ita za ta fassara mana mai ayan take nufi. Dala ina son mu yi karatun nan tare da ku. Gama ƙaunar da Allah ya yi wa duniya, yanzu in Allah da kansa ne, tun farkon magana haka ya kamata ta zama? Na'am, muna tafiya a karatun kuwa? Gama ƙaunar da Allah ya yi wa duniya, in Allah ne, ya magana ya kamata ya zama? Gama ni, eh? Gama ni ƙaunan da na yi wa duniya, kaga sai ayan bata ce haka ba. Gama ƙaunan da Allah ya yi, kaga ayan tana gwada maka cewar wani ne yake magana. Kaga ba Allah ba ne yake ce Annabi Isa ɗansa ne. To sai na ce fasto, ba Allah ba ne yake magana. In Allah ne, ba haka sigan ya kamata ya zama ba. Ya kamata maganan ta fito kai tsaye cewar daga Allah maganan take. Sai ce kai, Yesu ne ya yi maganan. Sai na ce to mu sake karantawa, karatun shi zai ba mu dama mu gano cewa wa ya yi magana. Sai 'yan matan coci suka fara, a an tsaya a guri ɗaya. Na ce a ku yi haƙuri, ba mun zo nan don mu ƙure shi ko ya ƙure mu ba ne, so muke mu fahimta. Ai kun yi imani cewa shi ɗan Allah ne, to mu binciki littafi, ita ta tabbatar mana da cewa shin ɗan Allah ne ko ba ɗan Allah ba. Sai aka sake karantawa, ga ma ƙaunar da Allah ya yi wa duniya har ya aiko da makaɗaicin ɗansa. Kaga in Annabi Isa ne ya maganan, ba haka ya kamata maganan ta zama ba. Ya kamata ta zo da sigan har ya aiko da ni makaɗaicin ɗansa, ma'ana sai ya alakanta maganan da shi. To kaga bai alakanta maganan da shi ba. Sai na ce fasto, kaga ba Yesu ba ne ya yi maganan. Sai ya ce kware ba Yesu ba ne. Allah fasto sai ya zufa kawai, imanin wa tasdiƙan cewa duk kawai sun yadda wannan maganan daga Allah take. Ya zo ya ce daga Yesu take, kuma ya fahimci ba daga Allah ba ne, ba daga Yesu ba ne. Sai na ce to ka nemo mana wanda ya alakanta cewar Annabi Isa ɗan Allah ne. Kun san me ya ce? Sai ce kai, marubuci ne ya rubuta. Kaga kenan marubuci ne ya rubuta abin da ya ga dama. Marubuci ne ya rubuta abin da ya ga dama. To ko marubucin ko gaskiya ya faɗa, akwai buƙatar ma mu bi diddigin tarihin mu gano ma waye shi marubucin tukunna, kafin mu ga ma maganarsa da a karɓa ko ba za a karɓe ta ba. To kaga sai muka fahimci cewar ashe ba Allah ba ne ya faɗa, ba Annabi Isa ba ne ya faɗa, kawai marubuci ne ya rubuta ya alakanta ta da shi. Abin da ya faɗa kenan. Amma asali wanda ya yi maganan wani tsoho ne, tsohon malamin Attaura, sunansa Nikodimu, ake tattaunawa da shi, shi ya yi wannan furci. Kaga ba Annabi Isa ba ne ya buɗe baki ya ce shi dan Allah ne ba. To bari mu ci gaba da tafsirin wannan ayan. Kaga mun warware cewa ba Allah ba ne ya ce Annabi Isa ɗansa ko? Kuma mun warware ba Annabi Isa ba ne ya ce shi ɗan Allah ne. Gaba na biyu shine aka ce har ya aiko da makaɗaici ko kuma tilo. An ce tilo, me ake nufi? Guda ɗaya. Da sai mu duba Bible kaf mu samu ba wanda aka ce masa ɗan Allah sai Annabi Isa he Yesu. To a Bible akwai guri sama da nawa wanda suke maganan ƴaƴan Allah, ƴaƴan Allah, ƴaƴan Allah. Mu ɗauka Jeremiah sura, sai Annabi Dauda ma ɗan Allah ne. A cikin Matthew, cikin Albarku, sura 5 aya ta 9, an ce dukan mu da kuma da mu iya zama ƴaƴan Allah. Blessed are the peacemakers, for they shall call the children of God. Albarka ta tabbata ga masu wanzar da zaman lafiya, gama da a ce da su ƴaƴan Allah. Kaga a Bible ban kai mutumin kirki ne, to kai dan Allah ne. Yanzu sai ka gama wannan karatun wa fasto cewa mala'iku ma an ce musu ƴaƴa ne na Allah, to sai ya ce maka ai Yesu aihuwansa ya bambanta da waɗannan da ka lissafa. In ka ce ya aihuwansa yake, ya ce maka shi an haife shi babu uba, don haka ya kamata ya zama ɗan Allah. Ba haka suke faɗa ba? Ba sai ka zai ce musu Annabi Adam ba ma. Koma cikin littafin Ibaraniyawa sura 5 aya 7, akwai wani wanda ake ce da shi Melchizedek.
Wannan Melchizedek ɗin, ayan Bible ta ce baya da uwa kuma baya da uba, ba wanda ya san ran aihuwansa ballantana ran mutuwansa. A ƙarshen Bible ɗin ta ce wannan ya mafi ɗan Allah ɗin. Kaga kenan a sha Bible ma akwai wanda ya fi Annabi Isa al'ajabi da mamaki. Haka ne? Daga nan kawai da aka gane cewa ashe wannan imanin Kirista da suka yi akan allantakan Annabi Isa da cewa shi dan Allah ne, ashe babu hujja, babu dalili. Kaga abu na biyu kenan. Sai kuma abu na uku da bai kamata Annabi Isa ya ɗauki siffa na Allah ba, wanda ya tabbata maka mutum kuma almajiransa sun tabbatar. Mu da cikin littafin Ayyukan Manzanni sura 2 aya 22. Bitrus ɗaya ne daga cikin almajiran Annabi Isa. Kaga ya rayu da shi, ya gan shi, ya fi Kirista sanin waye Annabi Isa domin ya rayu da shi. Bitrus ya hau kan dutsen Zaitun ya ce, "Men of Israel, listen to this, that the Jesus of Nazareth was a man accredited by God with wonders and signs which God did among you through him." Ya ce, ya ku jama'ar Isra'ila, ku ji waɗannan zantuttuka, Yesu ba Nazareth mutum ne. Kaga abin da ya faɗa. Yanzu Kiristan yanzu ya fi almajirin Annabi Isa saninsa ne? Ya fi saninsa ne? Shi bai gan shi ba, yana baki ɗan Najeriya. Shi kuma wancan ya gan shi kuma ya rayu da shi. Ya ce mutum ne wanda Allah ya aiko shi, ya kuma ɗaga darajarsa. Kaga Annabi Isa mutum ne. To idan muka ɗauki wannan point na cewa mutum ne wanda Allah ya aiko shi, kaga gaba guda biyu abin da za mu kalla a wannan ayar. Kaga mutum ne, mutum kuma yana da wasu sifofi da ɗabi'a irin na ɗan adamtaka. Misali, cin abinci. Allah ya ce, "Mal masihu ibn Maryam illa rasulun qad khalat min qablihi rusul, ummuhu siddiqa, kana ya'kulani ta'am." Kaga Annabi Isa shi da mahaifiyarsa suna cin abinci. A cikin littafin Luka ya zo ya same su, sun ba shi abinci ya ci. Ya same su bai da kifi guda biyu ba da gurasa, suka ba shi ya ci. A ɗabi'a irin na ɗan adam kuma, duk wanda ya ci abinci zai je ina? Zai je toilet. Kiristocin wani gari suka ce wai suna jin haushi na saboda na ce Allah suna kashi. Na ce ni ban faɗa ba, amma dai na sani duk wanda ya ci abinci zai je toilet. To kaga Annabi Isa ya ci abinci, yanzu ya kamata ya ɗauki siffa na allantaka in dai har zai ci abinci, tunda an juma kaɗan dai lallaba ya zaga ya je ya yi me, ya yi bayan gida. Ka gaba na farko kenan. Gaba na biyu, Annabi Isa ya bacci. A cikin New Living Translation, littafin Bible, chapter 8 verse 24, wata rana Annabi Isa suna tafiya a kwale-kwale da almajiransa, ya tada kansu da matashi yana ta bacci har da munshari. Me munshari? To kaga yana ta bacci har da gwati. Kaga kenan bai ma san me yake faruwa ba. Sai ga guguwa da iska ya taso, kwale-kwale tana tangal-tangal, kwale-kwale za ta kifa da su. Sai suka tashe shi, "Malam, ka tashi ka ji tausayin mu, kwale-kwale za ta kifa da mu." Sai Annabi sai tashi ya ce, "Kuna da ƙarancin ban gaskiya." Sai ya addu'a, sai wannan iska da guguwan ya lafa. Kaga in Annabi Isa Allah ne, bai kamata a ce yana bacci ba, because who was the controller of the universe when he was sleeping? Wa ke lura da duniya a lokacin da Annabi Isa yake bacci in shi Allah ne? Sai ka rasa gane me hujja ko dalilin da Kirista yake cewa Annabi Isa Allah. Muna cikin littafin Luka sura 2 aya 22. Bible ta ce a rana ta takwas da ta kewayo, yaron da aka haifa aka sa masa suna Yesu, sai aka kira wanzami ya masa kaciya. An yi wa Allah Kiristoci kaciya. Aka kira wanzami ya masa kaciya. To wanda za a masa kaciya, don Allah, in ba mutum ya samu matsala ba, ta yaya zai ce ma wannan da aka yi kaciya Allah? Wallahi haka Bible ta ce. Wai yaron da aka sa masa suna Yesu, kaga an ambaci sunansa, sai aka ce aka kira wanzami kuma sai ya yi masa kaciya. Ma'allan Kiristoci an yi kaciya. To in ka duba da aka ga Kirista baya da wani dalili da yake cewa Annabi Isa Allah, baya da wani dalili da zai dogara da shi na cewa Annabi Isa dan Allah ne, domin bai faɗa da kansa ba. Ba shi ne Allah zai tambaya Annabi Isa ba, "Ya Isa, anta qulta lin nasi ittakhiduni wa ummi ilahaini min dunillah?" Ya faɗa musu? Bai faɗa musu ba. Sai abin da Allah ya umarce shi shine abin da ya faɗa. Me Allah ya umarce shi shine su kar su bauta ma kowa sai Allah madaukakin sarki. Shine lokacin da mahaifiyarsa ta zo da shi a tsumman goyo, ya ce, "Qala inni Abdullahi atani alkitaba waj'alni nabiyya waj'alni mubarakan aina ma kuntu awsani bis salati wa zakati ma dumtu hayya."
Kaga Annabi Isa ya gaskata Allah. In ka komo cikin Bible, mai karantarwa Annabi Isa shine Islamic monotheism, shine tauhidi. In ka dawo cikin littafin Mark chapter 12 verse 29, Annabi Isa ya zo wucewa, sai ya samu ana muhawara. Sai ɗaya daga cikin tsofin malaman Attaura yake tambayan Annabi Isa, "Teacher, what is the first of all commandment?" Ya ce, "Malam, wace ce doka ta fari?" Kamar mu a Musulunci a ce awwal ma yajibu alal mukallaf menene? Tashihu imani. To sai aka tambaye shi me abu na farko, doka ta fari. Sai Annabi sai ce, "The first of all commandment is, hear, O Israel, the Lord our God, the Lord is one." Ya ce, "Ku saurara ya ku jama'ar Isra'ila, Allah Ubangijinmu Allah ƙwaya ɗaya ne." A yanzu haka ka tambayi Kirista me kake jira, dai ce maka yana jiran dawowan Yesu ne. Yesu ne zo ya ɗauke shi ya tafi da shi mulkin sama, ya samu rai madawami, ya samu rai na har abada. Shi yasa suke wata waƙa, "Raina na ba da shi, hayya na ba da jini." Yare suka ɗauke, ba sa so su ji. Na'am, za mu rera ta, za mu yi dami kana uku. Yanzu haka Kirista na jira Yesu ya zo ya yi mene? Ya ɗauke shi ko ya tafi da shi mulkin sama. To shi yasa suke wata bakandamiya. Wannan ita ce bakandamiyan Kiristoci wanda ake jira Yesu ya zo ya ɗauke su ya tafi da su mulkin sama. Shine suke wannan waƙan, "Randa Ubangiji za ya dawo." Sai an ɗan yi wani ribas fa. Dan ya karɓe masu bi, ko da ya iske ka kana tsaro, ko fitilar kana ci, kai dai ka tabbata ka yi shiri, ko an kira ka yanzu. Bari daga domin ya ne ya faru ne, shek?
Abin nan bai kyauta mana.
Ba sa so a ji ne, zane sun jogale mana ne zai ko na ko an kira ka yanzu, domin ka sadu da Ubangiji, lallai lallai ya fi komi kyau. Haka suke yi. Kowane Kirista yana jira Yesu ya zo ɗauke shi ya tafi da shi mulkin sama, ya samu rai madawwami, ya samu rai na har abada. Ka tambayi fastoci da yawa, ya ake a samu mulkin sama, ya ake a samu rai madawwami, ya ake a samu rai na har abada, kingdom of heaven? Wallahi da yawan su ba su sani ba, wasu kuma ba za su faɗa maka ba. To shi yasa muke sauƙaƙa musu, mu ce to ku duba ga littafin da ya magana akan yanda ake yi a samu mulkin sama, shine Yohana sura 17 aya 3. Wannan Annabi Isa da kansa ya faɗa, duk wanda yake son ya samu mulkin sama, sai Annabi Isa ya ce su san ka Allah ƙwaya ɗaya na gaskiya da kuma ni Yesu wanda ka aiko. Kaga wannan shine ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Isa abdullahi wa rasuluhu. A lokacin Annabi Isa wannan shine kalmar shahada. A lokacin Annabi Musa wannan shine kalmar shahada, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Musa abdullahi wa rasuluhu. To haka Annabi Isa ya ce duk mai son ya samu mulkin sama, sai ya ce to su san ka Allah ƙwaya ɗaya na gaskiya, ba shine ashhadu an la ilaha illallah ba? Sai ya ce to da kuma ni Yesu wanda ka aiko, wa ashhadu anna Isa abdullahi wa rasuluhu kenan. Wata rana muna debate da wasu fastoci yan Jos, sun zo, ina ganin wajen mota takwas ne. Sai aka wari zaɓaɓɓu manya daga ciki, tsofaffu, makarantu guda biyar, sai aka zuba mini su. Sai na kalle su, sai na ce ina son mu tattauna ne akan matsayin Annabi Isa alayhi salam. Wani daga ciki ce, ai wa huwa kalimatullah ruhullah, with confidence ba. Sai na ce to ai mu ba za ka gaya mana cewa shi kalman Allah ba ne, ruhun Allah ne, mun sani, tunda Allah ya faɗa mana cikin Alƙur'ani mai girma, Suratul Nisa, shafi na ƙarshe, Allah ya ce ya ahlal kitabi la taghlu fi dinikum wa la taqulu ala Allahi illa al-haq, innamal me Isa ibn Maryama wa kalimatuhu alqaha ila Maryam. Kaga gashi a Qur'ani.
Mu duba hadisin Ubata bin Samit, Allah ya ƙara masa yadda. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, man shahida an la ilaha illallah, ko duk wanda ya shaida da babu abin bauta da gaskiya sai Allah, wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah, kuma ya shaida da Annabi Muhammadu manzon Allah ne, wa ashhadu anna Isa abdullahi wa rasuluhu, duk wanda ya shaida Annabi Isa bawan Allah ne kuma manzon Allah ne, sai Annabi ya ce wa kalimatuhu alqaha ila Maryam. Annabi Isa kalman Allah ne da Allah ya aika wa, kalma ne, ku fahimta, kalma ne daga Allah, wanda Allah ya aiko wa Maryam alaiha salatu wassalam. Wa ruhun min, kuma ruhi ne daga Allah wanda ya aiko. Mu mu daga gurin wa yake? Ka san yanzu in kana karanta wa Kirista Bible, in ka faɗi cewa Annabi Isa dan Allah ne a Bible, ya yadda ka san Bible. Amma kana cewa Annabi Isa ba dan Allah ba ne, sai ce baka da ruhu ne, ba za ka gane ba. Sai ya ce wai baka da ruhu ne, shi yasa baka fahimci ayan ba. Amma ayan da take magana akan shirka wa Allah, da yadda ka san Bible. Amma idan ka warware shi da ayan da take magana akan tauhidi, sai ya ce ai baka da ruhu ne, ba za ka gane ba. To shi yasa kamar yadda Sheikh Asha ka ya faɗa, akwai evangelist da yawa da yanzu haka suke ta musulunta. In kun lura za ga wani a studio na Sheikh Asha ka yi ta debate da su, irin su Pastor Kefas da sauransu. Duk wanda ya duba rigar mu, insha Allah. To in kana tattaunawa da su, daga nan za ka iya fahimtar cewar ina aka dosa. Akwai fastoci da yawa da nake tattaunawa da su a studio, nake tambayansa a ina da ina kai aiki a Kiristanci, kuma mai da mai kai. Ya ce wallahi ba zan ɓoye maka ba, lokacin da yake aiki a Kiristanci ya riddar da mutanen da har yau rabi da kwatansu ba su dawo musulunci ba. Na ce masa wasu hanyoyi kake bi? Ya ce na farko, kamar da ɗazu ya faɗa ne, na farko suna amfani da talaucin da matasa suke da shi su raɓe su. Na biyu, ya ce sukan tura wakilansu makaranta. Ya ce shi kansa ya je wata makarantar Kangere a Bauchi. Ya ce ya shiga makarantar ba don ya yi karatu ba, sai don ya riddar. Kuma ya ce ya riddar. Ya ce in suka je za su lura da yaran musulmai da suke da ƙwaƙwalwa da hazaƙa, sai su kalla me matsalarsa, damuwansa mata ne. Ya ce he fara tura masa membobin coci masu guntun siket, suna raɓan mutum, suna raɓan mutum. To daga nan mutum shikenan, in aka yi rashin sa'a ya haɗu da su, an samu damuwa. Suna amfani da wannan hanya. Ya ce wallahi da kansa ya shiga makarantar. Ya ce kuma sukan tura wakilansu su je su yi amfani da wannan, banda kuma ƙaryan jari da suke yi, ka zo da mu baka jari, ka zo da mu baka mata, ka zo da, duk suna irin waɗannan abubuwa. To shi yasa daga cikin evangelist da nake tattaunawa da shi, yake cewa shi yanzu wallahi abin da inda ya mai da shi Kiristanci abu ɗaya ne, wata yarinyarsa da ya baro. Ya ce har ga Allah yana santa. Ta kasan mutane ne wanda da asiri da tsafi duk sun yi imani da shi, da su iya yi. Ya ce wallahi abin da zai mai da shi kenan. Na ce amma ban da wannan fa? Ya ce to gaskiya ban da wannan babu abin da zai kai shi Kiristanci. To in ban da rawa da waƙa, ai babu abin da zai je a cikin coci, babu abin da zai je a coci. Akwai lokacin da muka tafi da awa, wallahi ba su saurare mu ba sai da na rera waƙan coci tukunna aka fito aka cika. Sai da na ta rera waƙan coci fa tukun suka saurare mu, suka fito muka tattauna.
Wacce aka rera?
Wanda na rera shi ne raina na ba da shi hayya na ba da jini na haleluya, Yesu na dawowa, ladar su a sama yake, ladar su a sama yake, ina ladar mu, ladar mu a sama yake. Ya gaji an canja murya. La na kusa ko sara minti 10, 5 ko 5 na o minti 2. Subhanallah, okay, masha Allah. Now, so sai da na yi wannan waƙan sai suka ce kai, waɗanda suke tunanin waɗannan 'yan uwansu ne, domin su biga da amsa kowa yana isa. Sai da na tabbatar sun zo sun cika, kawai sai na fara a uziya da muƙaddima. A sai abin kuma ya canja. Su suna tamanin an zo da a yi bishara, kawai sai suka ji na fara a'udhu billahi minash sharri shaitanir rajim, bismillah. Ka gane, sai suka yi confusion, sun ɗauka bishara da. To.
To da muka yi karatun ya suka ce wallahi wannan Kirista ne kawai, an ɗauko shi ya rikita mu ne, kwangilansa aka ɗauko. Suka ce wallahi kwangila ne, kwangila ne aka ɗauko. So su suna da irin waɗannan nau'ika ɗin. Tsakani da Allah, an ka kalli Kirista abin tausayi ne, abin tausayi ne. Shi yasa wani zubin in muka je tattaunawa da su, wato mukan yi ta tausayin su ne. So da in ka kalle shi da aka ga ya sha suit, ya samu Bible ya makale a hammata, ya kana ganin wani irin barazana ne kawai na iska wallahi.
Bai san me ke ciki.
Wallahi bai san me yake ciki ba. To shi yasa da aka ga suna canki canki, an yi ta kalubalantar su cewa a ina ne kuka taba ganin rabaran ko fasto ko bishop ko fada ko wani waye-waye wanda ya fara karanta Bible, Genesis, Farawa, Fitowa, Revelation, Ayyukan Manzani, Kwarantiya, Abisawa, har ya je su? Ƙarya ne, babu, babu wannan. To shi yasa da aka ga har yanzu akwai abin da Kiristoci ba su sani ba, wanda kullum nakan ba su shawari. Yanzu Kirista kaga da ya iya riƙe maka ayoyin Bible tsinta tsinta, amma matsalar shine waɗannan ayoyin da ya riƙe ɗin bai gane wayayi maganan ba. Ko mun fahimta? Bai gane wayayi maganan ba, dai je ya ɗauko faɗa dai. To wasiƙansa ne zuwa ga Timoti, kuma ka zo ka ce Yesu ne ya Bible ɗin kenan. Chapter 4 verse 6, Bible ta ce, "My people are destroyed from the lack of knowledge." A cikin kuma Jeremiah chapter 8 verse 8, Bible ta ce, "How can you say we are wise, but we have the law of the Lord? The learned pen of the scribe has handled it falsely." Bible ta ce, ta za a yi kuce ku wayayyu ne, alhali mulkin Allah ya riga da ya zo muku, alƙalami na magatakarda ya riga da ya rubuta ƙarya? That is Bible an caccanza shi, an sa rudu da kwamacala. Littafi ne da ya ci mutuncin Allah, littafi ne da ya ci mutuncin annabawa, littafi ne da yake ɗauke da maganganun batsa, littafi ne da yake ɗauke da littafan wasu mashaya can daban da ba a san asalinsu ba. Duk akwai a cikin wannan gurin. To kaga kenan ashe akwai ƙalubale, ashe Kirista ba abin yadda ba ne, duk wani barazana ne da rudu na iska kawai. Littafin nan ba sun alakanta annabawa da aikata aiki irin wanda abin ba daɗi. Mu duba cikin littafin Genesis, wai aka ce Annabi Lut da yayansa mata sun ba shi ruwan giya ya sha, har ya sadu da su, duka suka haihu. Ɗaya ta samu ɗan aka sa mata Moab, ɗaya ta haifi ɗan aka sa masa Bennami. Shine asalin Mowabawa da Ammonawa da kuke karanta tarihinsu. A Bible aka yi wannan magana. Annabi Lut, kaga laifuffuka guda biyu: laifin zina kuma da 'ya'yansa, laifin shan giya kuma haramun ne. Shi yasa Bulus ya rubuta wata wasiƙa wa Timoti, lokacin Timoti cikin shi na ɗan ciwo, sai ya ce masa ya ɗan sha ruwan giya kaɗan saboda tumbinsa da yanayin laulayinsa. To karantarwar Bulus ya saba wa karantarwar Annabi Isa, tunda dama bai san shi ba. Asali makashi ne da yake kashe wanda suka yi imani da Annabi Isa alaihi salam. To sai tashi ya yi rubutu littafai guda 13, kuma dama na ta so ya alakanta kansa da almajiran Annabi Isa alaihi salam, domin tunda ya ga yana ta kashe masu imani da Annabi Isa, kuma ya ga masu imanin karuwa suke yi, to sai kawai ya ga inda yana son ya bata abin nan, to ta hanyar kisa ba zai iya karar da su ba. Sai ya ce to bari ya tuba, bari ya shiga cikinsu. Irin su littafin Helen M. Watkins duk sun kawo a cikin rubututtukansu asalin yanda tarihin yanda wato Bulus ya kasance wani katon makashi. A cikin littafin Bangaskiyar Kirista don Afirka kuma suna gwada cewar ai Bulus tabbas ya yi wannan kashe-kashen, amma an yafe masa. To wa ya yafe masa har ya zama mai bishara, har ya zama ya rubuta littafai guda 13, har littafansa suka zama karɓaɓɓu? Don haka sai ya tabbatar da cewa shi makaryaci ne. A cikin littafin Kwaranta ta biyu sura 11 17, ya ce abubuwan da yake faɗan nan ba bisa ga umarnin Ubangiji ba ne, magana ne yake yi irin na wawa wanda yake yi gaba gari don fariya. Wanda zai faɗi wannan maganar, da aka karɓi shaidansa? Na'am, da aka karɓi maganarsa? Kaga ba abin karɓa ba ne. To shi yasa a Kiristanci in kai ƙarya ma don Ubangiji a ƙara ɗaukaka shi, wannan ba komai ba ne. In kuka duba shafin mu da ina ga shekaran jiya ne shek muka yi posting ko wani wai Annabi Bashir, wai jikan Usman Dan Fodiyo, wai annabi ne shi, wai ya ga sama ta tsage, sai ya ga mala'iku biyu sun fito. Kaga illan shan ƙwaya ko? Wallahi tallahi malam, wai annabi ne, wa ba shi annabtar? Ai na samu wai annabi ne shi, ko kuma ya ga mala'iku. Ka duba ba, wai sai sama ta tsage kamar da ta faɗo, wai sai mala'iku suka fito. Malam, wiwi illa ne wallahi, wallahi illa ne. To.
Takan sauya musu tunani ne, kaga takan sauya musu tunani ne su ringa wani lissafi irin na wai ba shi wannan shine dalilin da yasa yayi ridda, wato ya tuba kenan. Wai su a nasu faɗan, wai wannan shine dalilin tubansu ko kuma dalilin riddansa. Sama ta fito, an masa bishara, shikenan sai ya ga mala'iku sun fito su guda biyu. Da suka fito ya aka masa bishara, sai ya ga haske. In kun duba ne za ku ji duk karerayin da ya yi. So kaga abin da yake tafiya a Kiristanci shine hidima ta mafarki da ruhaniya. Abin da ta gino aka kenan kawai, da ya yi mafarki ne Yesu ya zo masa, ya yi mafarki ruhun Ubangiji ya bishe shi. Shi yasa yanzu inda da ku ce wa Dubai ya muku speaking in tongue, wanda aka yi magana a cikin Ayyukan Manzanni cewa da a yi magana da harsuna kaza kaza, in ka tambayi fastoci miliyan na duniya, ba san me ake faɗa da speaking in tongue ba. A farakata fata kata kata a saya kaza kaza, in ka tambaye shi, to me ka faɗa? Dai ce ma wallahi ban sani ba. Irin na Salihu Duban da ZZ suke yin nasu, da ZZ suke yin nasu wata gunduma gunduma ne. To ka tambaye shi, wallahi bai san me ya faɗa ba. Wanda kuma shi ma babu a Bible. So da haka irin waɗannan abubuwa suna da yawa, wanda yanayin lokaci da akwai malamai da yawa sun za su warware abubuwa da yawa wanda ba mu faɗa ba. Abu da yawa da Kirista yake yi baya da hujja daga Annabi Isa, baya da hujja daga Bible. Rabi da kwata babu abin da yake da shi na hujja ko dalili. Shan lokaci yayi. To alhamdulillah, kasancewar lokaci kuma akwai manyan shehunai, abin da muka faɗa daidai Allah ba mu lada, wanda muka yi kuskure saboda ƙarancin sani Allah ya gafarta mana, ya bai mana.